Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallonmu, za ku saurari labarai mujallar Matashiya. A yau muna 7 ga watan Rajab shekarar 1441, wanda ya daidai da 3 ga watan, wato wanda ya daidai da 2 ga watan 3, 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su yi amfani da lambobin karta kwana da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta samar don sanar da ɓullar cutar da ke saurin yaɗuwa a cikin al'umma. Wannan kira na ɗauke ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba ya fitar, inda ya bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen daƙile yaɗuwar cututtuka musamman na coronavirus da ke saurin yaɗuwa a cikin al'umma. Sanarwar ta bayyana lambobin da za a kira don sanar da jami'an lafiya kan ɓullar cutar coronavirus a faɗin jihar. Lambobin karta kwanan sun haɗar da 08050303343, sai 08099973292 da kuma 08037038597. Sanarwar ta kuma bayyana cewa ba a yarda a kira lambar ba muddin ba wani labarin ɓullar cuta aka samu ba. A ƙoƙarinta na hana barace-barace a faɗin jihar, gwamnatin jihar Katsina ta ce ta shirya hanyoyin zamanantar da karatun tsangayu don mai da su tsari na zamani. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ne ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi baƙuncin malaman addinin Musulunci a fadar gwamnati. A cewar gwamnan, za su yi haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu don ganin an canza tsarin almajiranci. Gwamnan ya kuma bayyana cewa za a soma tantance 'yan asalin jihar waɗanda za su amfana da tsarin shigar da ilimin lissafi, wato za a shigar da ilimin lissafi da Turanci a makarantun allo a faɗin jihar ta Katsina. A cewar Masari, tsarin zai taimaka wajen kawo ƙarshen barace-barace a tituna ta hanyar koyar da su sana'o'i daban-daban don dogaro da kansu. Daga jihar Bauchi ma, gwamnan Bala Muhammad ya ba wa ƙungiyar matan sojojin jihar naira miliyan 10 don tallafawa matan da 'ya'yansu. Gwamnan ya ba da tallafin ne a lokacin da ya je taron Afirka ta Yamma na ƙarshen shekarar 2019 wanda ya gudana a barikin Shada Wanka da ke jihar Bauchi. Bala Muhammad ya bayyana cewa ya ba da tallafin ne don nuna godiya ga sojojin da sauran jami'an tsaro yadda suka jajirce don kawo zaman lafiya a ƙasa, musamman yadda suka samar da zaman lafiya a jihar ta Bauchi. Gwamnan ya kuma ce wannan tallafin zai ƙara wa sojojin ƙaimi kan aikin da suke na yaƙi da masu tada ƙayar baya. Haka zalika ya ƙara da cewa gwamnatinsa zai ci gaba da tallafa wa iyalan sojoji da kuma samar musu da hanyoyin dogaro da kai a lokacin da mazajen suke filin daga. Gwamnatin jihar Zamfara ma ta soke shirin biya wa yara 20 tallafin karatu a zuwa ƙasar China. Wannan matakin ya biyo bayan ɓallar cutar coronavirus a ƙasar ta China tare da fantsama wasu ƙasashen. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito cewa gwamnan jihar Bello Matawalle ya nema wa yara 200 guraben karatu a ƙasashen da suka haɗa da India, Sudan, Cyprus, sai ƙasar China da dai sauransu. Mai taimakawa gwamnan na musamman akan al'amuran tallafin karatu, Malam Lukman Maji Daɗi, shi ne tabbatar da cewa an kammala tantance ɗaliban, wanda tuni wasu sun riga sun isa ƙasashen da aka tura su, sai dai na ƙasar China ne aka dakatar da tafiyar su biyo bayan ɓullar cutar coronavirus. Malam Lukman ya ƙara da cewa suna ƙoƙarin canza wa yaran guraben karatu daga ƙasar China don ci gaba zuwa wasu ƙasashen a maimakon China don ci gaba da karatun nasu.
To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai daga nan ɗakin watsa labarai na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Kashin farko ka saurara na labaran, yanzu kashi na biyu zai ɗaura. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce ya zama wajibi a canza tsarin mulkin ƙasar nan. Kamar yadda ake ta kiraye-kiraye, hakan ne kawai zai sa ƙasar nan ta kaucewa gagarumin matsalar da take ciki. Obasanjo ya bayyana hakan ne a jihar Legas a lokacin da ya halarci taron tunawa da Frederick Fasehun, mutumin da ya kafa ƙungiyar Oduduwa People's Congress OPC. A jawabin nasa a wurin taron ya bayyana cewa Najeriya tana buƙatar mashawarta na gari, don haka zai ci gaba da ba da shawara har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A cewar sa, yadda Najeriya take yanzu tana buƙatar garan bawul a ɓangarori daban-daban, hakan ne kawai zai taimaka a yaƙi matsalolin da ya dabaibaye ta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci da a gaggauta janye jami'an tsaro da ke zagon ƙasa akan manufar rufe iyakokin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman akan kafafen yaɗa labarai Femi Adesina ya fitar a Abuja.
Sanarwar ta umarci dukkanin jami'an tsaro da ke da alhaki a iyakokin da su hukunta duk wani jami'in da aka kama yana yin kafar angulu a iyakokin. Tun a shekarar 2019 ne gwamnatin tarayya ta rufe iyakokin Najeriya, matakin da ya janyo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar, duba da irin ƙalubalen da ake fuskanta akan matakin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa kwamitin da zai duba irin zagon ƙasan da jami'an tsaron ke yi a iyakokin ta Najeriya. Kwamitin ƙarƙashin mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin tsaro Babagana Monguno ya shine ya ba da shawara da a hukunta duk jami'an da aka kama da laifin zagon ƙasa a iyakokin ta Najeriya. To yanzu kuma za mu leƙa ƙetare. Tun bayan kwashe shekaru kusan 20 ana tafka yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙungiyar Taliban, yanzu dai a iya cewa lamarin ya zo ƙarshe biyo bayan sanya hannu kan zaman lafiya da Amurka da kuma ƙungiyar Taliban suka yi a jiya tare da janye sojojin nasu. Jakadan Amurka Zalmay Khalilzad ne ya sanya hannu a madadin ƙasar Amurka, yayin da Mullah Abdulgani ya sanya hannu a madadin ƙungiyar Taliban. A ƙarƙashin yarjejeniyar dai an ƙulla tsaka an ƙulla wato an ƙulla wato a ƙarƙashin yarjejeniyar dai an ƙulla tsakanin wato a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin ɓangarorin biyu wanda ya gudana a birnin Doha, ƙasar Amurka ta amince za ta janye sojojinta daga ƙasar Afghanistan nan da watanni 14 masu zuwa, yayin da ƙungiyar Taliban ita ma za ta daina kai hare-hare a sansanin sojojin na ƙasar Amurka. Shi ma nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya buƙaci ƙungiyar Taliban da ta yanke alaƙa da ƙungiyar ta Al-Qaeda kamar yadda ta yi alƙawari. Shi ma sakataren tsaron Amurka Mark Esper ya ce za su iya watsi da yarjejeniyar muddin ƙungiyar Taliban ta ƙi mutunta su wajen tattaunawa da gwamnatin Afghanistan da kuma daina kai hare-hare. A ƙarshen yarjejeniyar dai ɓangarorin biyu za su yi musayar fursunonin da suke tsare da su don tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiya. To da haka muka kawo ƙarshen labarin. A madadin dukkan suka taimaka na ganin labarin ya zo gare ku, musamman jagoran Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe. Sai an jima.